Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'atul muslimin. A cikin ci gaba da karanta wannan littafi na al'imam al'allam al-jihbi bin Hirir al-Fithil Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai, wato Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin, mun ci ƙwarai dogon zango a littafin. To za mu tashi yau a darasi na 53 a ƙarƙashin babin da yake magana faslun as-sabru fillah, fasali da ke magana akan haƙuri fillah. Kace fillah, kace dan Allah kawai, saboda fi tana fa'idanta da zarfiya ne, ma'ana haƙuri fittiba'i amrillah wa tarki nawahillah kenan, fillah kenan. To wannan shine ma'anar wannan fasali da Ibn al-Qayyim rahmatullahi alai ya ambata. Yake cewa hadha yufhamu minhu ma'nayan, nan ne gabar da za mu tashi. To iqra.
Bismillahir rahmanir rahim. Wa hadha yufhamu minhu ma'nayan. Ahaduhuma anna dhalika fi mardatihi wa ta'atihi wa sabilihi, wa hadha fima yaf'aluhu al-insanu bi ikhtiyarihi, kama fil hadith ta'allamtu fika al-ilma.
Wato wannan bayani ya gina shi ne ƙarƙashin aya ta 69 a cikin sura mai lamba 29, Al'ankabut. Aya 69 da ita Allah ya kulle Al'ankabut, don ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allah lamal muhsin, a wata qira'a wa anna Allah, ko wata riwaya. To kaga nan wallazina jahadu fina, waɗanda suka yi gwagwarmaya, suka yi gwagwagwa, suka yi kai kawo, suka kasance ba tsayi ba zaune fina, ai fitti bai awamirina wa tarki nawahina kenan Allah ke magana. To ƙarƙashin wannan ne malam ya lakhaso wannan ginin magana. Wa hadha yufhamu minhu ma'nayan, akwai ma'anoni guda biyu. Ahaduhuma, ai fina ɗin nan ɗayansu, ai anna zalika fi mardatihi wa ta'atihi wa sabilihi, waɗanda suka yi haƙuri fi mardatihi, cikin yin abun da yin shi akwai yarda ta Ubangiji, shine fina kenan. Tsaye da sallah kan lokaci, fitar da zakka, azumin Ramadan in lokaci yayi, ba da zakka kamar yadda na faɗa, da'a ga iyaye, uwa uba tauhidi yayi kyau, duk yana cikin fina ai. To wannan abubuwan nan kuma su tsaya tsayin daka, ka bi su sau da ƙafa, musamman a zamani na saɓatta juyatta irin yau, to gaskiya sai ka yi haƙuri. Shi yasa ya ce fina, kuma shi yasa Allah ya kira wannan ya ce jihadi, wallazina jahadu fina. An gane ko? Wa hadha fihi wa hadha fi ma yaf'aluhu al-insanu bi ikhtiyarihi. Wannan abu ne da mutum zai yi dama bisa zaɓin shi. Ko da dai Allah ta'ala ya nuna mana a nemi ilimi, fas'alu ahla dhikr, kaga umarni ne. To amma idan mutum ya zaɓar ma kanshi ba zai yi ba, wa zai tilasta shi? Sai dai ya san ya bar bin yardan Allah, kuma hasara ko kuma ci ba ya tabbata gare shi kenan. Ku tsayi da sallah akan lokaci. Ainihin Allah ya baka abin da suke kira alkhiyar, zaɓi, free will. Idan mutum tare da wannan umarni na Allah ya zaɓar ma kanshi ba zai ba, to kuma wannan ya ga dama ne. Wa qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, can cikin sura mai lamba 18. Tayyib, da haka sai ce wa hadha fi ma yaf'aluhu al-insanu bi ikhtiyarihi, kama fil hadis, kamar yadda zo cikin hadisi, a hadisin da Imam Muslim ya fitar, hadisi mai lamba ainihin wato 905, inda ya zo cewa ta'allamtu fikal ilma, ta'allamtu fikal ilma, Ya Ubangiji, na nemi ilimi fika dan neman yardanka. To kalmar fika a nan fi aljar ne, ka majrur mansubun fi mahalli aljar bin niyaba, yani fika ay fi Allah ta'ala kenan. Araftum? Saboda na nemi ilimi dan neman yardanka. To wannan shine abu na farko. Jahadu fina ay fi tahqiqi mardatina wa qabulina wa ridana. Araftum? To sannan kuma na biyu fa.
والثاني أنه بسببه وفي جهته حصل ذلك.
Na'am.
وهذا فيما يصيبه بغير اختياره، وغالب ما يأتي قولهم ذلك في الله في هذا المعنى. فتأمل قوله صلى الله عليه وسلم: ولقد أوذيت في الله، وقول خبيب: وذلك في ذات الإله، وقول عبد الله ابن حرام: حتى أقتل فيك. وكذلك قوله: والذين جاهدوا فينا، العنكبوت.
Na'am.
فإنه يترتب عليه الأذى فيه سبحانه.
Eh na'am. Na biyu, lokacin da yake wajjaha, yake fahimtar da mu ma'anan fina ɗin nan. Na farko dai shi ne mai yardan Allah ko? To na biyu kuma bi sababihi, haka ne ko?
نعم.
Wa bi jihatihi.
في جهته.
Eh, wa bi jihadi, haka na wai ce. Na kai ce wa fi jihati.
نعم.
Kuma shi fi kamata na kaɗin. Na'am. Na biyu, ko da dai na yi abin nan don neman yardan Allah ne, to kuma da sababin in Allah ya bani dama na yin ne. Ma'ana sai idan Allah ya sabauta, ya hayya amin. Ko da kana son ka yi sallah, ka yi ibada yadda Allah ta'ala ya ce, to kuma ɗan adam ba shi da wannan iko, dole sai idan Ubangiji cikin ikon shi da yardan shi ya baka dalili, ya baka dama, ya hayya maka. Sannan kuma wa fi jihatihi, ya zaman kuma dan neman yardan shi ne, ma'ana kayi ne ya wajjaha ka dan kai din, ko da dai za ka yi dan neman yardan Allah, to amma ai baka da hali ka yi. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Araftum? To da wannan ne abin da aka yi ɗin nan ya samu ya tabbata. Kenan ko da ka yi da'a, ka yi aikin kirki, baka da dalili na ka ringa nuna kai isar ka ce, ai saboda ka ƙware ya la, sai idan Allah ya ga dama tukun. Wannan zai haskaka maka idan ka ga mutum ya sauka daga turba ta kirki, kai ka gode ma Allah da baka samu kanka a wannan turbar ba, kuma yi mai fata nagari, kar ka yi wata ƙafafa ko buruƙuƙu ta isa. La, li'anna kaunaka fi at-tariq al-mustaqim as-sawi hadha bita'id min Allah rabbil alamin. Shine saƙon da malam ke nuna mana nan ƙarƙashin wannan aya. Wa hadha fi ma yusibuhu bighairi ikhtiyari. To kuma wannan yakan zo wa bawa ne ba tare da zaɓin sa ba. Zaɓi na ne in je in yi sallah akan lokaci, ko ba haka ba? Tunda Allah ya ce yi. Zaɓi na ne domin Allah ya zaɓi min haka. To amma in samu dace wajen yi kuma fa, shine sababin sa kenan. To ka ji an datar da kai, to wannan kuma abu ne da ke faruwa ba tare da zaɓi na shi bawa ba. Wa ghaliban ma ya'ti fi qawlihim, sautari kakan ji mutane suna cewa ko sukan ce zalika fillahi, wannan abun da na yi fillahi don tabbatar da yardar Allah ne. Fi hadhal ma'ana, a wannan ma'anar. Fata'ammal qawlahu sallallahu alaihi wasallam, ya kai dan uwa ka lura mana da faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa walaqad udhitu fillah, wallahi an cutar da ni fillah dan tabbatar da addinin Allah. Fillah kuma haka ne, an mai haka din alayhi salatu wassalam. Araftum? Haka magana Khubayb, Khubaybu ibn Adi, lokacin da kafiran Makka suka kama shi, an gane ko, don su ɗauki fansar abin da ya faru a yaƙin Badar, suka ɗaure shi. Khubayb ibn Adi wallahi suka dinga feɗe shi kamar rago tun daga kan shi haƙar.
To suka ce to yanzu da gashi zaka mutu, Muhammadun naka a bakinsu, ina ma shi ne yake cikin wannan wahalar madadin kai? Sai ce wallahi ba na son wani abu ya taɓa gashin kanshi, komai ya faru a kaina ya ƙare. Suka ce kana da abin da zai ce ina da abin da zan yi, bari in yi sallar nafila raka'a biyu. A cikin sallah sai ce ba don kar ku ɗauka ko ina tsoron ku kashe ni ba ne nake ɗan jan ƙafa da na ci gaba da sallah ɗin, amma na yi raka'a biyu na kuma gaya wa Allah. To shi ne ya rera baitin waƙa, ko ka ce waƙe, don ni ba na cewa waƙa, bambanci tsakanin waƙa da waƙe. Ibn al-Qayyim sai ya ɗauko wannan magana anan, ya ce Khubaybu yana cewa wa zalika fi zatil ilahi, ya ce wato walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayi jambin kana fillahi masra'i wa zalika fi zatil ilahi. Kaga magana ta fito. Wa in yasha yubarik ala al-ajza'i shilwin mumazza'i. To kaga maganar da ake nema a wurin shine wa zalika fi zatil ilahi. Shi ban dan an kashe ni ina musulmi kuma sai me? Sai ce haka din fi zatil ilahi, fata na ya zamanto dan gwagwarmaya tabbatar da abin da Allah yake nufi ne. Ibn al-Qayyim sai ce to ka gani ya ce fi zatil ilahi, kuma ya ce wala jahadu fina, annabi ya ce qad uzitu fillahi. Wannan fifa'iya ko masa baya ɗin nan inji malam Bahaushe tana fa'idantar da zarfiya ne, ma'ana dan neman yardan Allah ne abin da ya faru ya faru fa. Na fata an gane ko? Haka kuma wa qawla Abdullahi bin Haramin, shi ma inda ya ce hatta uqtala fika, Ubangiji ina nan ina gwagwarmaya hatta uqtala fika, ai fi tahqiqi mardatik kenan. Duk dai ya wajjaha maka ma'anar wallazina jahadu fina har zuwa ƙarshe. Wa kadhalika qawlu, haka kuma faɗin Allah ta'ala wallazina jahadu fina, kamar da muka ji aya ta 69 sura mai lamba 29 suratu al-ankabut. Fa innahu yatarattabu alayhi al-adha fi subhanahu wa ta'ala. Al-adha cutarwa tana tattare da ko shakka babu wato irin wannan yanayi. In ka ce za ka tsaya ka bi Allah sau da ƙafa, to ka shirya matafiya a cikin ƙaya, ka shirya ma gamuwa da abin da ƙila kai baka tsammani. Ba lazimi dan za ka bi Allah ne ka zauna lafiya, bal abin da ma ake tsammani a game da cin kwakwa ɗin, saboda duniyar an yi ta ne, an gina ta ne akan ga ƙarya ga gaskiya. Kuma ka san kamar shibar auduga da wuta ne, in dai gaskiya tana saha tana fili, to za ta ci gaba da garawa da gaskiya da ƙarya. Ita kuma ƙarya za ta ɗauki ɗulun nafas tana numfasawa cap, sai ga Allah ya gama da ita. Na sha ba da misalin ƙarya da gaskiya, na ce ita gaskiya kamar ɗan mutum ne, ita kuma ƙarya kamar ɗan akuya ne. Yau za a haifi tinkiya ta haifi ɗa yau, gobe ya fara tafiya. Yana faruwa? To ta haife shi yau ya fara tafiya yau. Shi ko ɗan mutum ba a ran da aka haife shi yake tafiya ba, sai ya ɗauki lokaci tukun, a hankali a hankali, kuma sai ya zo ya girma ya kama wannan ɗan akuya mai garaje ya kwantar ya yanka ya ci naman shi. To wannan shine misali gwari-gwari na ƙarya da gaskiya. Ita ƙarya za ta zo furfure take, wai ba ta menene? Shine fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkusu fil ard. Zaka iske in an yi ruwa kwazazzabo ko lambatu sai kwaso kowace irin karmatsa karmatsa. To amma wannan kumfan da ke sama ba shi ba ne ruwan, shine azzabadu kenan. Can kuma za ga ya kuranye, da ya kuranye sai kaga asalin ruwan gashi na ƙasa. To haka misalin gaskiya take da kuma ainihin ƙarya. Mai bacci ne ya tashi, tashi, ba gun bacci ba ne, tashi ijlis. To wannan shine bayanin da ainihin malam yayi rahmatullahi alai. Na'am.
وليست في ها هنا للظرفية ولا لمجرد السببية، وإن كانت السببية هي أصلها.
Na'am.
فانظر إلى قوله في نفس المؤمن 100 من الإبل.
Na'am.
وقوله دخلت المرأة النار في هرة.
Na'am.
كيف تجد فيه معنى زائدة على السببية؟ وليست في اللعواء، وليست في اللوعاء في جميع معانيها.
Na'am.
فقولك فعلت هذا في مرضاتي فيه معنى زائد على قولك فعلته لمرضاتك.
Na'am.
وأنت إذا قلت أوذيت في الله لا يقوم مقام هذا اللفظ قولك أوذيت الله، أوذيت لله.
Na'am.
ولا بسبب الله. وإذا فهم المعنى طوى حكم العبارة.
Wa idha fuhima al-ma'ana ɗuwiya hukumul.
فهم المعنى طوي حكم العبارة.
Barakallahu fi. To malamin sai wata magana da nima gyara ne kan abin da na faɗa da na ce zarfiya.
نعم.
Ya ce walaisat fi huna lizarfiya. Na'am, zarfiya ai abu nan da yake wuri ko zamani. Ya ce to ba zarfiya ba ne a nan, in ji Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi.
آمين.
Ya ce kuma ba ainihin mujarradin sababiyya ba ne. Wa in kanat sababiyya fi asliha, shi ma sai ce to amma idan ka zurfafa kallo da kyau, sababiyya na cikin asalin.
نعم.
Eh, in ka ce fa'altu zalika fi fillahi, ai sababin gode ma Allah ya sa kai abu din. To ba din sababiyya ba ne, ba kuma zarfiya ba ne, tunda ai ba mahalli ba ne ka ce ainihin fillah, to Allah ya zama wuri kenan misali a nan, ko kuma lokaci.
نعم.
To ai abin da na faɗa kenan bisa fahimtar abu a zahiri. Sai malai ce ba zarfiya ba ne, huwa kalamun sahih wa sa'ib. Ma'ana huna a nan ba ta zarfiya bace, ba kuma mujarradin sababiyya bace. Wa in kanat as-sababiyyatu hiya yani aslaha. Sai ce to ga misali, fanzur ila qawli, ka kalli faɗin Allah ta'ala inda ya ce fi nafsil mu'mini mi'atun minal ibili. Dangane da mumini da aka kashe kisa na kure, to za a ba da raƙumi 100 ne.
نعم.
Hadisi ne sahihi, akhrajahu Malik fil Muwatta, haka Imam an-Nasa'i, Ahmad ibn Shu'aib an-Nasa'i rahmatullahi alayhi. To kaga nan ba za ka ce fi nafsi zarfiya ba ne, ya nuna maka cewa fi ɗin nan ba ta zarf ba ne.
نعم.
A'a, wata ma'ana ce wanda abin ya ɗoro akan zarfiya, ya ɗoro akan ma sababiyya. Ga misali da ya bayar. Wa qawlu, haka misali idan ka ce dakhalat imra'atun nara fi hirratin, ba ya zo cikin hadisi ba? Hadisin da ainihin al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, hadisi mai lamba 3318, haka Muslim hadisi mai lamba 2240 da ainihin biyu, hadisin Abdullahi dan Umar cewa wata mace ta shiga wuta fi hirratin. So kaka ce wannan fi zarfiya ne don ya ƙarfafa maka ma'anan fi ɗin nan ba zarfiya ba ne.
نعم.
Ma'ana dangane da lamarin da ya shafi ainihin a mage, wannan mata ta shiga wuta. Fa kaifa tajidu fihi ma'ana za'idan ala sababiyya? Kaifa ko? In ka kalla da kyau, ka kalli yanda za ka riski, za ka tadda wata ma'ana ɗori akan ma'ana wadda take ta sababiyya. Walaysat fi lilla'awa ko lillau'a.
للوعاء.
Eh, nan ba lilwi'a ba ne. Eh, ka karanta lilla me kace ɗazun nan?
للوعاء.
Lilwi'a. Ba wannan fi kamar ka saba cikin wani case ba ne. Lilwi'a.
نعم.
Kamar ja'altul khubza fi misali fil makhzan.
نعم.
An gane ko?
نعم.
Ja'altu sayyarati fi makani iqafiha.
نعم.
To wannan fi ba tana fa'idantar da wai ko jaka ba ne da ka ɗora wani abu a ciki. Araftum?
نعم.
Fi jami'i, a cikin dukkanin ma'anonin fi a irin wannan yanayi din. Fa qawluka fa'altu hadha fi mardatika. Idan ka ce na yi kaza fi mardatika, to fihi ma'anan za'id ala qawlika fa'altuhu limardatik.
نعم.
Akwai ma'ana ɗori akan idan ka ce limardatik. Li tufidul illa, dan neman yardanka, amma fi ya ce ma'ana ta ɗoru kwata-kwata akan ka ce mujarradin sababiyya ne ko ka ce ainihin at-ta'liliyya ne. Na fatan gane ko?
نعم.
Wa anta idza qulta udhitu fillah, idan kai ɗin nan misali ka ce an cutar da ni fillah, la yaqumu maqama hadha al-lafz ko Ka qaulik udhitu lillah. Wannan ma'anar ba ɗaya take da ka ce an cutar da ni lillahi ba. Fillah tana da ma'ana mai faɗi sama da ka ce mujarradin lillah. An fahimta ko? Ko bi sababillah. Wa idha fuhima al ma'ana ɗuya hukumul al-ibara. Yace in dai har an fahimci ma'ana, to tsoron hukuncin lafazi ba shi ake kallo ba. Yanzu misali, idan mutum ya zo yana bara, sai ka ce da yaro cikin yaranka, kai je ka yanke mana harshen shi. Me ka fahimta? Yana ta bara, jama'a ku taimaka min, wallahi ban ci abinci, ku kawo min agaji, an korin da gidan haya, ga kuɗin magani ba ni, ina da 'ya'ya a asibiti ba magani. Sai ka ce dan Allah ya dame mu da magana, je ku yanke mana harshen shi, ga wannan naira 50,000 ɗin. A kuma sai ka je ka ɗauko wuƙa? Yau ai yanayin bai baka dama ka gashi kuma ya ce ku yanke harshe, wanda ka ce ku yanke wuƙa zan ɗauko gandare kuwa. To amma ka yi kuskure, saboda in dai an fahimci ma, in aka fahimci, malai ce in an fahimci ma'ana shine ma'anar maganarsa. Wa idza fuhima al ma'ana tuwiya hukmul ibara. Ma'ana mai kyau ƙa'ida ce, in dai an fahimci ma'ana to kar ka tafi zuwa ga ainihin ibara. Ko ruwa ya dake ne, da kuma ka ce wani azalimi ya dake shi ya fasa mai jiki. A to ya fasa mai jiki, to ruwa ya dake ka, ya ba mu ga jini ba jikinka. Sai muka ce ka fahimci ma'anar, ka manta da tsuran lafazin. Ko bu gane ba ne? Yawwa, idan ka ce har wa yau ai jikina ya mutu murus, ya ba ka kabari ba, tun da ka ambaci mutuwa a nan. Sai mu ce da ke a idza fuhimal ma'ana tuwiya hukmul lafz, hukmul ibara. In dai an fahimci ma'ana, to tsuran lafazi ba shi ake kallo ba, dilalatul lafzi ba ta aiki a nan, tun daga ma'anar da ake nufi. To a nan ne yake so ya nuna maka fillah ɗin nan na da ma'anonin da ya zarce ma'anar ta girmi ka ce misali ana nufin wato ainihin lillah ne ko bi sababillah. Na fata an gane me kake so ka faɗa ne ya imamana Ibn al-Qayyim. Sai ce kaga abin da dai nake so na faɗa, al-maqsud
wal maqsud, anna as-sabra fillahi in urida bihi hadha al-ma'na fa huwa haqq.
Idan aka ce as-sabru fillah, haƙuri domin tsayuwa akan hanyar Ubangiji, mai baccin nan ya tashi, tashi, ba lokacin bacci ba ne, kar ka sake bacci. Idan aka ce ainihin wato haƙuri don neman da Allah, ana nufin wannan ma'anan ne da muka yi bayani, to shikenan wannan daidai ne.
Wa in urida bihi ma'anan kharij hadha as-sabr ala aqdiyati Allah wa muradihi wa awamirihi wa an nawahihi wa lahu bihi wa lahu wa bihi lam yahsul. فالصابر في الله كالمجاهد في الله، والجهاد فيه لا يخرج عن معنى الجهاد به وله.
Madalla. Masha Allah. Malam yake cewa idan muka fahimci haƙuri a ɗaya daga cikin ma'anonin nan, to ba laifi ba ne. Sabartu lillah, sabartu bi sababillah, duk zai ɗauka. Amma ka ce fillah fa, na ke cewa in urida bihi ma'anan kharij ko kharij an sabari, idan ko ana nufin haƙuri bisa wato hukunce-hukuncen Ubangiji, a yi ruwa, ruwa ya ci gidanka, Allah ya kiyaye. Mutum ya yi amfanin gona gashi nan, ko wani abu da ke faruwa ka iske kamar da mutane ke mana kuka masu noma a ƙauyuka, malam sai mu je mu yi noman masara, haka kawai wasu su zo cikin dare da buhuna suna karyawa suna sacewa, har ma in za ka hana su su yi rigima da kai. Lokacin da mai gonar, na ba ku misali ne kawai, ya je ya gyara filin noma, kai da ka zo sata baka nan, taki da yawa halan nemowa ka ma san da shi, Herbicide, maganin kashe mai kenan? Ciyayi, herbicide. Da ya saya, ka ba shi taimako? Insecticide, kwari kuma kenan. Wanda ya ɗauke su aiki, duk ba ruwan, kana nan kana jira kawai. Kana tunani bari ya ƙare, duk ƙare wahala za mu zo mu kwashe. Na ba da wani don yana faruwa ko yana faruwa? Mutane da yawa har wani ke cewa kaga hatta masara da yara 'yan matan nan ke saidawa, ka mai da hankali, wasu daga ciki na sata ne in ba isa ba. Ba mun ce haka ba ne, amma ba mu kore yiwuwar haka ba don ga yanayin zamanin. To kai da ka saya in na satan ne, ka ci halal ko haram? Halal ka ci. Sai lokacin da ka saka. Me hikimar shigo da wannan? A babin kaddara mutum an mai haka, daga cikin hukuncin Allah ne, ce to na haƙura na bar ma Allah. To duk zai shigo cikin ma'anan filla. Kai haƙuri an maka wannan zalunci, ka bar ma Allah ya saka maka. Cikin hukuncin Allah ne mai ɗaci wanda baka son ya faru, tun ya riga ya faru. To shine wato haƙuri ala aqdiyatihi. Ba kuma an ce kar ka ɗau matakin hana ba ne. Wa ala awamirihi, umarnin da ya bayar, wa annawahi, da abin da ya hani, walahu, dan shi, wa bihi, saboda shi. Wanda idan mutum bai yi ba, haƙurin ba zai tabbata ba. To fasabiru fillahi kal mujahidi fillah. To mai haƙuri a irin wannan yanayi kamar wanda ya fita jihadi ne saboda Allah. Wal jihadu fihi la yakhruju an ma'ana al jihadi bihi wa lahu wallahu al muwaffiq. Kuma haƙuri a irin wannan ma'ana ba zai fita daga abin da ake nufi jihadi ba. Shi yasa ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. To a nan shirin zai tsaya saboda yanayin lokaci. Muna roƙo Allah cikin rahamarsa da baiwar shi da iyawar shi ya fahimtar da mu nusus na addinin mu, fahimta irin wanda Allah yake so, wanda za ta kai mu zuwa ga samun yardan Allah, yadda magabata suka fahimci nasoshi na Qur'ani da hadithi suka yi aiki da su, kuma magabata suka riga mu a wannan mizmar, wannan fage mai alkhairi. Anan za mu tsaya, za mu haɗu insha Allah Tabaraka wa ta'ala a zango na gaba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.